Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin wasa farin girki, wato ci gaban labarin Gidan Gandu. Karar shigowar mutum ne ya sa ta manne a jikina kamar wanda za a yanka ta. Har yaron malam ɗin ya kawo ruwan magani ya ajiye, amma bata ɗago idanunta ba. Allah sarki, sai kuma ɗaura kai tsaye. Kawowa na yi kusan fuskarta, amma ta haɗe rai tare da kawar da baki. Ni ma ɓata fuskar na yi tare da nuna mata da gaske nake yi. Sai da ta ga ina ƙoƙarin cire ta daga jikina kafin ta yi saurin kai ruwan maganin bakinta. Shi ma tana hawaye da kuma cuno baki. Kurɓa biyu ta yi, ta mayar da kanta kan ƙirjina, ta yi shiru. Lokacin da na zo tafiya, riƙe ni ta yi tana gunjin kuka kamar ana zare ranta. Kallon malamin na yi nima zuciyata a karye, dan har ga Allah bana son barinta nima. Sun koyar da kai yayi kafin ya ce, "To gaskiya Samir, ban san ya za a yi ba, amma fitar ta waje akwai haɗari sosai. Ba ga iya mutane ba, har da ita kanta, saboda zamanta a nan ne yasa har take iya controlling ɗin kanta wani lokacin, amma idan ta fita gaskiya raba ta da su ba abu ne mai sauƙi ba. Ni ma kaina na fahimci haka, duk da zuciyata tana so, amma na cire ta daga jikina. Na fita da sauri don bana son jin ihunta, kuma tana yi ne dan ni ba dan kowa ba. Haka har rayuwa ta sake ɗaukar mu zuwa sati 2, amma babu wani ci gaba sosai. Kullum ina zuwa na duba ta, na yi mata wanka, sannan na bata magani, saboda ni kaɗai ne take karɓa ta sha a wajensa ba tare da an yi mata dole ba. Idan ka ganta fes da ita, amma wani lokacin sai fatar jikinta ta yi duhu, gashinta ya tashi. To a lokacin ne muke gane cewa ba ita bace. Kowa hankalinsa a tashe yake saboda yanayin da Samima take ciki. Har Salima ma takan damu ta zo ta ganta. Idan ta zo ta yi ta kuka, idan ta zo ta yi ta kuka kenan tana leƙa ta. Ummi kuwa ba a magana dan in ka ganta Ummi kuwa ba a magana dan in ka ganta ta bar kan sallaya, to wani uzurin za ta yi. Ranar ina ofis, malam ya kira ni akan wata magana. Da sauri na bar abin da nake yi, na yi hanyar gidansa. Ina zuwa na tarar su Baba Umaru da su Ummi a zaune, da alama kowa yana wajen, ni kaɗai ake jira. Kallo na yi tare da cewa, "Wato abin da yake faruwa Samir shine malami na ya dawo daga Sudan jiya, wanda nake da niyyar tura ku wajensa, sai dai ba a nan yake zaune ba, yana cikin kauye ne. Sannan fita da ita zuwa can akwai haɗari sosai. Za ku yi matuƙar ƙoƙarin ku wajen ganin kuna tare da ita kafin a isa can ɗin. Kar ku bari ta ɓace muku ku rasa ta a jeji zuwa wajensa. Idan kuka je ku ce ni na turo ku, mun yi magana da shi akan matsalar. Insha Allahu za a samu dacewa da izinin Allah. Amma fa sai kun kula sosai. Kar ku bari a samu matsala, idan ba haka ba kuma ba za ta taɓa warkewa ba sai wani tsananin ikon Allah." Tunda muka ji yana wannan gargaɗin, mun san ba abu ne mai sauƙi ba, sai dai mun ji mun gane, insha Allahu za mu yi da izinin Allah. Shirye-shiryen tafiya wajen maganin muka fara, da ni da Ummi da Alhaji Musa da kuma Baba Umaru. Muna shirin tafiya ne wani labarin daban shi ma ya zo mana, wanda ya sa muka ɗaga tafiyar zuwa bayan kwana 3. Samira a madubin gani. Yanzu zamanmu da Umaru je babu yabo babu fallasa. An cire masa karfan da ke kunkuminsa, yanzu yana tafiya da kansa ba sai da wheelchair ba. Sai dai har yanzu wani abin sai a hankali, tunda dama ba so na yake da farko ba, duk da yanzu na ga zuciyarsa tana karkatowa wajena. Hajiya Mai Roma ta daina abin da take, dan idan na tura Umaru je muka je falon nata hira har sai mu kai 11 dare, wani lokacin har da Salma ake idan jinyar cikinta ya ɗaga mata kafa, dan ba ƙaramin wahala take sha ba. Koyaushe cikin zuwa asibiti ake yi. Wani lokacin ma Hajiya Mai Ruce take kaita idan Alhaji baya nan. Yanzu ba ƙaramin tausayinta take ji ba, dan dai duk dai mai guntun imani idan ya ganta sai ya tausaya mata matuka. Ranar da Umar je ya fara tafiya, har yar walima Hajiya Mairo ta hada saboda murna da farin ciki. Gaskiya kan mun yi murna sosai ganin ci gaban da ake samu, musamman ma shi kansa uban gayyar ya gaji da zaman gidan ba wajen zuwa. A ranar ne kuma Alhaji Bala ya bashi takardar aikin da ya sama masa, wanda zai fara zuwa wani satin. A zaune muke da daddare ina gyara kaya, shi kuma yana kan gado. Hankali na ya tashi wani daban da ban kula ba, sai jin Hannunsa na yi a bayana, juyawa na yi ina kallon idanuwansa wanda suke ɗauke da yanayi kala-kala. Ki yafe min abin da na yi miki, Samira. Tabbas ba a shaidar mutum daga farkonsa ko kuma daga waje, sai an zauna da shi. Sannan baka gane mai son ka sai ka shiga wani hali. Ni kaina shaida ne akan san da kike min, Samira. Fata na Allah ya bani iko ni ma na soki, na baki farin ciki kamar yadda kika sadaukar da farin cikinki domin zama da ni. Duk da kin san ba zan baki abin da kowane miji yake bawa matarsa ba. Ya faɗa, na yi saurin saka hannuna a bakinsa tare da cewa, wa ya ce maka baka bani farin ciki? Kai ne ka bani farin ciki tunda har ka yarda na zauna tare da kai, duk da kana da damar nesanta ni da inda kake. Ba abin da nake buƙata da ya wuce mu yi rayuwar farin ciki kamar yanda kowane ma'aurata suke yi. ‘Ya'ya kuwa bayarwa ce ta Allah, ba a kanmu aka fara hana aifuwa ba, kuma ba a kanmu za a kare ba. Rungumo ne yayi kaman zai maida ni cikin sa, yayin da ni ma na yi yanda yayi din. Hayaniya muka ji a sashin su Salma, hakan yasa na saka hijabi na akan kayan bacci na muka fito ni da Umar Je. Hajiya Mai Race riƙe da Salma, Alhaji Bala kuma yana bin sa a baya. Asibiti muka nufa inda aka yi ɗakin haifuwa da ita da sauri. Muna nan zaune har aka yi sallah, gari ya waye, amma babu alamar sauƙi a lamarin, sai ihunta da muke ji kawai da nishi. Zuwa rana sai Inna Karima sun zo har da Inna Larai. Dukkaninmu kowa jikinsa yayi sanyi ganin halin da take ciki. Ganin ana shirin kwana 2 amma babu alamar haifuwar ne yasa likita ya nemi Alhaji Bala ya saka hannu a yi mata aiki kawai. Hakan kuwa aka yi, muna gani aka wuce da ita ɗakin tiyatar. Ko motsin kirki ba ta yi sosai. Fargaba ba za ta fasaru ba a wajenmu, kowa yayi kwazai-kwazai. Muna nan zaune nurses ta fito da yarinya a hannunta, an nannaɗe ta a tawul, katuwa da ita cikin ƙoshin lafiya. Karɓar ta na yi da sauri saboda ni ce a bakin ƙofar. Kallon yarinyar nake wanda take kama da Umar J sak. Mamakin hakan na yi, sai dai da na tuna kaman Alhaji Bala suke, sai kuma tunanin wani abu daban na ya halin da uwar yar kuma take ciki. Tun kafin na yi magana nurses ɗin ta ce, "Wace ce Samira? Mai haifuwar tana neman ki, ke da mijinta da kuma mahaifiyarta." Da sauri ina bi bayan nurses ɗin, gabana yana bugawa, sai dai ban san me yake faruwa ba. A kwance take akan gado da kayan marasa lafiya a jikinta. Karasawa wajenta na ina riƙe hannunta. Murmushi ta yi min na dauriya kafin ta ce, "Anti Samira, kin ga yarki da na haifar miki ko? Ban taɓa tunanin a duniya zaki kasance yaya a gare ni mai son farin ciki na ba, sai da na samu kaina a inda ke kaɗai nake da ita. Ina alfahari da ke. To na san ƴata ma idan ya kasance tana ƙarƙashin kulawarki, ba za ki bari wani ya lahanta rayuwarta ba, sai inda karfinki ya kare. Don haka ni Salma na baki ƴata da na haifa halak malak, ke ce mahaifiyarta. Ban yadda ta nemi wata uwa bayan ke ba. Ki yafe min abin da na yi miki, sannan ki taimaka wajen neman min gafara a wajen duk wanda na zalunta." Kuka nake sanyi ko kuma zuciyata ce take son tsayawa, na kasa tantancewa. Me Salma take nufi? Ai wasiya take min yanzu haka. Ina kallon sanda ta ɗaga kanta tana kallon mijinta da kuma mahaifiyarta, wanda su ma sun so daurewa amma sun kasa yin hakan. Kaina na riƙe wanda yake barazanar fashewa, sai dai babu yadda za mu yi. Muna kallon sanda numfashinta na ƙarshe ya fita daga cikin huhun Salma. Ta mutu kenan, ta bar duniyar kamar bata taɓa wanzuwa a cikinta ba, sai dai hotunanta da kuma tunaninta a cikin zukatan mutanen da ta yi rayuwa da su. Hannunta da ta riƙe ni da shi ne ya yi sanyi ƙalau kamar ba nata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Haka muka fito daga ɗakin da take kwance, babu mai cewa wani abu a cikin mu. Gawar muka karɓa muka nufi gidan mijinta domin a yi mata sutura a can. Kowa ka gani mutuwar ta buge shi ba kaɗan ba, musamman ma mu da muke zaune da ita. Ina rintsume da yarinyar a kirjina, duk duniya ji nake babu wanda zai zo ya raba ni da ita. Idan kuwa ya ce dole sai yayi hakan, to sai dai ya fara ta kaina tukunna. Kwanan mu 3 muna karɓar makoki, amma Samima bata zo ba. Iyaya Samir ne ya taho da kuma Anti Salima, sai wata mata ita ma mai kama da Samima. Nan ake ba da labarin mahaifiyarta ce kuma kanwar maman Anti Salima, har ma da rashin lafiyar da Samima take yi na bata gane komai.
Ni dama ban yi mamaki ba, dan ni kaina shaida ce Samima ba ita ɗaya bace, don haka fatan samun sauƙi muka yi mata. Abin da muka fi girgiza da shi shine ashe mahaifinta ne sanadi, kuma ta sha wahala tun tana yarinya na ƙoƙarin boyewa da kuma halayyar da take yi don ta nesanta ƴan uwanta daga gare ta. Hakika ta bani tausayi matuka, ashe duk abin da muke cikin duhun kai ba mu yi amfani da lokacinmu da muke tare ba ta hanyar da ta dace. Mun cutar da kanmu, mun kasa fahimtar matsalar mu har sai da muka yi nisa da juna. Lokacin da babu wanda yake ganin kowa kafin muka fahimci kuskuren da muka tafka na asarar lokaci. Tare muke kwana da Zainab, wanda ita ma ɗanta yayi wayo sosai da yake suna Jigawa wajen aikin mijinta, sai sanda suka zo tukunna, da kuma Anti Salima, sai jinjira Salma wanda aka maida mata sunan mahaifiyarta. Duk kukan da take yi min bana gani, sai dai kuka da nima nake sakawa, sai na ga kamar mahaifiyarta take nema. Sai da su Zainab suka nisar da ni akan dole na jajirce, na ɗaura ɗamarar zama uwa ta gari musamman ma, sannan na rintsa ido na hukunta ta idan bata yi daidai ba ga na gaba. Ta haka ne kawai zan yi mata tarbiyya sabanin yadda aka yi mana. Sai da aka yi sadakar bakwai kafin kowa ya watse ya bar mu daga mu sai mu. Ni kuwa na ci gaba da rainon Little Salma dan ba a ɓoye mata suna ba. Shi kansa Umaru je yana son yarinyar a ransa, dama jininsa ce, yanzu kuma zai raine ta tamkar yarsa. Hakika lokacin da mutuwar Salma ta doki kunnen mu, Samir a madubin gani. Hakika lokacin da mutuwar Salma ta doki kunnen mu ta girgiza mu matuka. Tabbas mutum ba a bakin komai yake ba, duk abin da kake Allah yana kallon ka. Shirin da muke na kaiwa Samima wajen magani muka bari domin zuwa gida gaisuwar mutuwar Salma. Tunda muka je kullum sai na yi waya na tambaya ya jikin Samima, sai dai maganar ɗaya ce kullum, saukin Bahaushe. Bayan sadakar uku muka taho saboda kowa ya san halin da muke ciki na jinyar Samima. Ba mu muka iso garin Fatakwal ba sai wajen ƙarfe 8 na dare. A lokacin na ajiye Salima a gida na nufi wajen Samima, ita kuma Salima bani gaisuwa ta yi akan na kaiwa Samima, duk da ta san ba amsawa za ta yi ba. A zaune na same ta a ɗakin da ake killace ta, ta sunkuya kamar wanda ta yi bacci. Tausayinta ne ya kama ni, musamman maganin kayan da yake jikinta tun wanda na saka mata ne kafin mu tafi. Ban yi mamaki ba dan na san ba za ta bari wani ya matso kusa da ita ba. Ga duhu da kuma sauro, wannan bai sa na damu ba saboda na san ba cizon ta za su yi ba. Karasawa na yi gabanta na tsugunna, dagowa ta yi a hankali tana kallon fuskata kamar mai nazarin wani abu. Can kuma sai ta rungumo ni da ƙarfi, da alama ta yi kewa ta da yawa. Hakan ya yi min daɗi ba kaɗan ba, duk da halittunta da siffarta sanjawa suke da kaɗan-kaɗan, amma hakan bai sa koda da rana ɗaya na ji ƙyamar matsowa inda take ba. Sai ma tausayinta da yake kama zuciyata. Can dabara kaman koyaushe na tsaftace mata jikinta kafin na saka mata rigarta. Ban yi niyyar barin wajenta ba dan na ƙudiri niyyar gobe za mu kai ta wajen malamin da aka tura mu wajensa. Washe gari da safe na yi na yi ta ci wani abu amma ta ki kula ni. Ni ma na san ba za ta ci ba, kawai gwadawa nake ko za a yi nasara wani lokacin. Muna cikin haka ne su Ummi suka zo tare da su Alhaji Musa har da Inna Ramatu wacce ta biyo Baba Umaru dan ta ga jikin nata. Suna hada ido da Samima ta yi kanta da sauri tare da kama fuskarta. Ihu take tana kara amma bata sauta ba sai da muka haɗu tukunna. Lashe bakinta take wanda yayi ja da jinin Inna Ramatu, kuma tana murmushin mugunta. Ƙoƙarin komawa take yi amma su Baba Umaru suka ɗauki Inna Ramatu zuwa asibiti dan su ma ta yi dan wahala. Ba ƙaramin rauni Samima ta yi mata aka faɗa ba, har da cire mata naman jinya, har da cire mata naman wajen. Dukkaninmu mamaki muka yi da abin da ya faru. Sai a lokacin na kula da abinci take buƙata, so take ta dinga cizon mutane amma kuma ta kasa cizon wanda suke masoyanta. Wani ruwan magani aka sake yi mata wanka da shi wanda zai saka jikinta ya shika kamar bata da laka. Sannan aka saka wani sarari a hannunta da kafarta, ni kuma mazari a kafarta da hannunta, ni kuma na daure ƙarshen sa a kunkumina. Da haka aka kinkimo mota zuwa cikin mota, kowa sai buga kirjinsa yake yi. Direba Alhaji Musa ne yake tuka mu, sai Alhajin a gefensa. Amin, direban Alhaji Musa ne yake tuka mu, sai Alhajin a gefensa. A baya kuma ni da Ummi ne, sai kuma Samima da take cinya ta a riƙe. Motar da take bin mu kuma su Baba Umar ne a ciki har da malamin da ya yi mana magani. Bayan da ba a yi da Baba Umaru ba akan ya tsaya a wajen Inna Ramatu, amma ya yarda, a cewar sa likitoci za su kula da ita. Tafiya muke a hankali har mun kusa kauyen, mun fita daga cikin gari. Motsi na ji Samima ta fara yi kaman wanda ake tsikararta. Saurin dubawa na yi, na ga idanta a buɗe, sai dai baki kirin suke kaman an zuba gawayi a cikin su. Wani irin miƙa ta yi tare da yin wata kara, sai da muka rufe kunnuwanmu don kar ta ɓata mana dodon kunne. Jijjigar da take ne yasa dole sai da direba ya tsayar da motar saboda tana ƙoƙarin jawo mu mu yi hatsari. Ƙofar da take kusa da mu ta banke da wani irin ƙarfi, ta fita da gudu, tana ta fita da gudu. Jana take saboda hannunta a ɗaure yake kuma sarkar tana kunkumina. Turjewa nake tana jan mu yayin da su ma malamin suke bin mu a baya. Gashin kanta ya tattashi sai gurnani take yi, dan ni kaina kallon na ci amanarta take min. Dabara ce ta faɗo min ganin ba zan iya tsayar da ita ba. Nan na nannaɗe sarkar a jikin wata bishiya ina numfarfashi, dan nima a matse nake sosai a jikin bishiyar. Wani mutumi ne mai dogon gemu da cikar gwarzane ya zo inda muke. Kallo na kare masa dan na san ba malamin da muka zo da shi ba ne. Kara turjewa take tana ja da baya tare da sake daga sautin kukanta lokacin da mutumin ya tunkare ta. Wani abu ya shafa mata a goshinta, take ta yi wata miƙa ta faɗi a wajen kaman ta mutu. Motar muka koma domin karasawa gidan babban malamin. Sai a sannan na kula ashe shine wanda ya zo wajenmu a jejin. Gidan nasa babu nisa dan mun iso garin ma ashe. A wani ɗakin kuma duk aka saka ta, sai dai wannan duk cikin ɗakin rubutun Alkur'ani ne har da wasu addu'o'in da baka san su ba ma. Muna isa aka kai mu masauki domin mu yi sallar azhar, dan a ranar za a yi mata ruqiyya ba sai gobe ba, dan yawan jingirtawar da ake yi, yawan kara mallake jikinta da suke yi. Muna yin sallah bayan mun ci abinci, dan abincin tabawa muka yi saboda tashin hankalin da muke ciki. Kafin mu shiga ɗakin da take, sai da ya kafa shaidu tukunnan, banda wacce take haila, banda wanda yake da aljanu a jikinsa. Haka kuma kowa sai yana da alwala, kuma bakinsa ba zai daina kiran sunan Allah ba har a gama. Haka muka amince da duk sharaɗinsa kafin muka zauna a wajen. Samima tana tsakiyar wajen, an saka mata wata doguwar riga fara. Bayan mun zauna ne malamin ya umarci wani a wajen akan ya sunce ta daga sararin da take daure da shi. Mu dai muna ganin ikon Allah har ya gama sunce ta, amma ba ta ko dago kai ba bare ta motsa daga yanda take. Karatu aka fara yana amsa kowa a cikin ɗakin. Kaɗan kaɗan jikinta ya fara rawa kamar ana jona mata shokin. Bayan an ɗan daɗe da karatun ne ta fara ihu tana yagar jikinta da ƙarfi. Kai, wai meye kuke haka ne? Ba dama ku bar mu mu zauna lafiya? Mai muka muku haka? Dan mutum ɗaya ba za ku bar mu mu ɗauka a matsayin namu ba? Ba da ku nake ba, ƙananan shedanu. So nake shugaban naku da yake turo ku ya zo da kansa. Ku faɗa masa shi nake nema. Ku kuma idan nan da wasu mintuna ba ku fito, idan ba ku fita ba, to sunan ku mutattu. Ci gaba ta yi da ihun bayan ta yi magana, malamin ya bata amsa, can kuma sai ta yi shiru alamar abun ya lafa. Ganin malamin ya fara karatu da yafi na farko ne ya sa mu ma muka fara babu tsayawa. Fatar jikinta ce take sauyawa zuwa baka. Ga farcina da suka fito sun fi na farkon kafin zuwan mu nan. Tsoro ne ya shiga zukatanmu, sai dai ba mu daina karatun da muke ba har sai da muka ji ta fara gunji. Malamin ne ya tashi da sauri ya ɗebi wani ruwa a kofi ya watsa mata. Bayan ta yi girgiza ne ya sake ɗiban wani ya zuba a cikin bakinta. Ta haɗe ne da sauri kuma ta kama makogwaranta tare da sakin wani ihun da ya fi na farko. Magana ta fara cikin wata babbar murya. Ka buƙaci na zo amma kuma kana cutar da ni, ai ba haka muka yi da kai ba ko? Zancen mu sauta kuma ba zai yiwu ba, dan ita ɗin muna tare da ita ne tun tana da shekara 3 a duniya. Ko tare aka haifo ku da ita, yau zaka barta, sannan kuma ka dawo mata da kurwarta da ka ɗauka wacce ka saka mata a jikinta, kuma yanzu zan fitar da ita, ko kana so ko baka so.
A'a, a'a, kar ka cire ruhinmu da yake jikinta. Ka faɗi duk abin da kake so za mu baka. Baka san tsawon lokacin da muka ɗauka muna rainansa a cikin jikinta ba. Sai da lokacin tashinsa ya zo sannan zaka bata komai, zaka yi mana asara da yawa. Don haka duk abin da kake so a duniyar nan zan baka, matuƙar zaka bar ruhin da yake jikinta lafiya. Har nata ruhin ma za mu dawo mata da shi in dai zaka bar wannan ba zaka fitar da shi ba. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba dan jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma kuma.